Duhun dare.
Najibas, ba faɗa na zo ne da kai ba, na zo na baka shawara ne, ka faɗa ma Ragas ya banni na yi abin da na yi niyya.
Jakada kenan, wai kai har yanzu kana tunanin wannan banzan mafarkin naka zai tabbata ne? Sam abin ba mai yiwuwa ba ne, da za ka gane ka miƙa kanka kawai.
Kai Najibas, har rayuwar nawa ne za ka dinga ɗauka banzan mafarki? Ka manta ɗauki ba daɗin da mu da ku a baya? Shekaru da dama ba ku iya hallaka ni ba sai a ɗan wannan ƙaramin taƙin. Lallai ku ne kuke banzan mafarki, ba wai ni ba. Ba wai dogon jawabi na zo na yi da kai ba, saboda kai ba abokin hira na ba ne. Kawai ka janye ƙudurin taimakon ka a kansa.
Karya ne! Hakan ba mai taɓa yiwuwa ba ne, ko a mafarki.
Shikenan, mu zuba.
Wane fi sokabi, wane focus, Joska, Fuka, wane fifika. Sizari, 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 Sizari.
Barkanka da shigowa ya shugaba.
Na yi mamakin ganinka, ban taɓa tunanin za ka neme ni a nan kusa ba.
Lallai zama ya ƙare ma, yau za ka fita daga cikin nan wurin.
Na yi tunanin yanzu ana kan aikin Siza ne.
Ina, yanzu haka Siza yana kurkukun ƙarƙashin ƙasa.
Amma
Kai! Ba na buƙatan ka ce ƙala game da abin da ya shafe shi. Umarni kawai za ka ansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaisuwa ga masoyanmu, muna miƙa saƙon farin ciki da muke yi game da masu nuna mana fina-finan da muke yi suna yin kyau. Sannan kuma ga masu nuna mana muna ƙoƙari, ga wanda suka san wahalar abin suka gane cewa muna ƙoƙari, muna godiya a gare ku. Sa'an nan kuma muna sa ran za mu buɗe sabon aiki, sabon series. Ga mai buƙatar shiga wannan series namu, ƙofa a buɗe take. Ga mai buƙatar ya yi rijista a cikin ƙungiyarmu na Mariri Film Production, shi ma ƙofa a buɗe take. Zai iya zuwa wajena ko kuma ya zo ofishinmu da yake ƙofar gidan sarkin Karan Mariri domin yin rijista. Ƙofa a buɗe take. Ga mai buƙatar a tallata mashi wani business nashi, shi ma ƙofa a buɗe take. Muna talle, muna dai sauran abubuwa, ko magani kake siyarwa ko wani abu, duk wani abu da kake da shi za mu iya tallata ma. Muna godiya a gare ku. Mun gode, mun gode. Ni ne director a cikin fim ɗin Duhun Dare, Duhun Dare. Hasada ga mai rabo taki ne, kazan da ba ta kwai shirgi. Faɗan kura da raƙumi aiki da jirgi a kan ruwa riski ne. Eh, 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 duhun dare, eh, eh, eh.
Hasada ga mai rabo taki ne, kazan da ba ta kwai shirki. Faɗan kura da raƙumi aiki ne, jirgi a kan ruwa riski ne. Eh, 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 duhun dare, ah, duhun dare, eh, eh.
Sizari!
Ya shugaba.
Yanzu tafiya zai kama ka domin ka samu ɗangon tsafi. Ka sani, yanzu yaƙi ne ɗanye a gabanka. Kwana 2 za ka yi kana tafiya. Rana na ukun za ka shiga garin Kakamoto. Kana ka nemi masauki kafin washe gari za ka ƙarasa cikin dajin Kakamoto. Idan kana cikin tafiya a wannan jejin, kada wani abu ya tsorata ka, kuma kada wani abu ya sa ka waiga bayanka. Ka tabbatar ka cika wannan umarnin. Daga nan za mu rabu, kuma duk wani abu da kake buƙata, mu haɗu a haluwar tsafi.
Ake ta'addanci duhun dare, a duhun dare ake zalunci duhun dare, a duhun dare, a duhun dare, a duhun dare ne, a duhun dare, a duhun dare ne, a duhun dare. Jakka da ba shi da aiki sai zalunci a duhun dare, baya duba marayu a duhun dare, baya duba ƙananu a duhun dare, baya tausaya wa tsofaffi A duhun dare, jakada, jakada, duhun dare, duhun dare, jakada.
Safe-safe ta yara ce ɗan durin uwa, na manya sai yara wallahi.
Bismillah Allah wa alhamdulillah, Allah ba komai za ka yi kamace Allah aikin ka bashi lalacewa. Alhaji Muhammad Sani Sabulu na Kano madan Galadima jikan Galadima mujan Hajira mujan Amina zaki. Na yi jikan Jibrin waƙa ba su gaban kai faɗi langalangan ƙarfe irin na kafa mai yaƙi. Sarki yaƙin waƙa na Alhaji Mai Shata.
Ya kai kwana biyu ka ɓuya kuma kana jin lissafin da ake ciki bana ganin ka.
Ai tun ranar nan da ka daki yayan nan nawa gaba ɗaya an samu matsala ne a gidan nan namu.
To yanzu yana ina yayan naka?
Ai dama ranar da wannan abun da ta faru zai je birni neman kuɗi, yanzu ya tafi birni neman kuɗi.
Ni dama ina ta so ka zo akwai maganan da za mu yi da kai.
Wani magana kenan?
Yawwa, ina yarinyar nan ƴar nan ƴar gidan yawwa Nafisa.
Nafisar nan 'yar gidan Malam Barau nan?
Ita. Ai na daɗe dama ina ta ganin tana wucewa, to ni kuma ba ma tare da kai kwana biyu. Ina ta so dama in je akwai maganan da nake so mu yi da ita.
Ai in dai wannan yarinyar ne gidansu ba ɓoyayye ba ne, nan Nafisar ƙanuwan ɗan malam. To kai kana so mu je za ka ce mata menene yake faruwa?
Ni gaskiya na daɗe dama ina son yarinyar nan, na kasa zuwa in gaya mata ne.
A to in dai wannan yarinyar ne ai gidansu ba ɓoyayye ba ne a nan. Za mu je.
Ba matsala gaskiya za mu samu mu je, dan ina so in je akwai maganan da za mu yi da ita.
A to ko za mu je gidansu ne dai?
Ai kawai mu je faka-faka kawai ba jira ina gaya ma.
A to mu zuba.
Ai ba jira ba jiɓita ai.
Ke da Allah ɗan shiga gidan nan ya kira mana ƙanwar ɗan malam. Amma fa mutumina kana ji ko yarinyar nan sai ka natsu mata don wayayyiya ne yarinyar. 'Yar boko ce.
Haba, haba ai za mu je da ita duk inda ta zo za mu ɗau lissafin ta kai ka sani.
Ba damuwa bari ta zo.
Aha.
Yauwa mun gode. Yauwa ga ta nan ta fito fa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A barka dai Nafisat.
Ba sunana ba kenan.
Ai ni kai ka ce mun sunanta Nafisat.
To ni koma dai waye tunda ba gata ba ai normal ne ai. Ai a kanta nake magana itan ne ai.
A to ke kuma ɗan matso daga nan mana kuma. Yauwa malama Nafisa, ni fa ga wanda na rako nan fa.
Ni fa na ce ni fa ba sunana ba kenan fa.
Ah to yi haƙuri, yi haƙuri.
To malama Nafisa kuma eh ba ɗan fara'a ba ɗan dariya an zo an yi fuska.
Dan Allah kai sauri, ni ina da aiki a gida ne.
Malama Nafisa dama na ganki ne na ji ina son ki.
Wa ni? Allah ya kiyaye ka zo ƙofar gidanmu ka ce kana so na. Cap.
Haba baiwar Allah, ai masoyi ba zai taɓa zama maƙiyi ba.
Ai kuma sai ka yi.
Tsaya ki ji ni mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci ya ku al'ummar mu mutanen mu.
Commando on the beat.
Muna masu farin ciki ga wanda suke bibiyan mu, ga masu kiran mu a waya su ne mana fatan alkhairi, su ma muna farin ciki. A yau muna farin cikin sanar da ku cewa fom ɗin ƙungiyar mu Film Production ya riga ya bayyana, sannan kuma muna tare da shi. Ga mai buƙatar yin rajista a cikin wannan ƙungiyar namu yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu Nacho mai haɗa takalmi a nan ƙofar gidan Sarkin Kara. Muna godiya. Za mu nuna muku fom ɗinmu sannan kuma za mu gaya muku tsare-tsaren da fom ɗin yake tare da shi. Habu ɗan ba na abu nan za mu gani. A ba fom da ya zaka bani.
Ga fom ɗinmu, wannan shine fom ɗinmu wanda aka riga aka cike. Wannan shine fom ɗinmu wanda aka riga aka cike shi. Kun gan shi? Wannan mai shi ya riga ya cike, yanzu yana da tabbacin cewa ɗan cikin ƙungiya ne. Duk wani abu da ya samu, da su aka samu. Sa'an nan kuma ga fom ɗinmu wanda ba a cike ba, wanda mutum zai karɓa. Idan ya karɓa zai je ya cike, ya sa passport ɗin shi, sannan zai yi photocopy ɗin shi, sannan ya dawo mana copy ɗin nan, sannan shi kuma asalin original form ɗin nashi zai je ya yi laminating ɗin shi ya ajiye a gida domin tabbatar da cewa shi ɗan ƙungiya ne. Sannan kuma daga bayan idan komai ya yi ready, za mu yi ID card wanda kowane ɗan tafiya namu zai kasance yana da ID card saboda tsaro ba don tsoro ba. Ga mai buƙatar shiga cikin wannan ƙungiya namu da muke ƙoƙarin ɗaga ta yanzu, yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu. Leƙo su kanka, ba sa ganin kanka. Yawwa.
Duhun dare.
Ko ka samu wannan. Yawwa, shi ne yake da tabbacin cewa eh muna tare, sannan kuma za ka yi wannan tafiya namu. Yawwa, yanzu muna ƙoƙarin mu gina ne. Masoya, mabukata, masu sha'awa, ku zo mu gina da ku domin mu mori abun tare da ku. Muna godiya a gare ku. Muna godiya. Thank you.
Ya wai ki zo in ji mama.
Ga ni nan zuwa.
Haba ki tsaya mana Nafisa, ki tsaya mana ki ji maganar da muke yi.
Kai ɗan ƙilu. Ɗan ƙilu, me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Ban gane me ya kawo ni ƙofar gidanku ba. Tambayan ka ne, me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Ban gane me ya kawo ni ƙofar gidanku ba. Ni ba harkar rigima na zo yi.
Ba ya haƙuri mana, ba abin da ya kawo mu ba kenan ka.
Wai ya ne kake wani tambaye mu me ya kawo mu ƙofar gidanku? Ina ruwanka da mu? Harkan arziki ne ya kawo mu.
Allah mace kawai, kai da ake rigima ka kasa zuwa kare garinmu, mata ba sa zuwa ƙofar gidanmu. In kana ganin da cinta ne ka zo mu zuba.
A kai kar ka gaya mu magana fa duk mun zo ƙofar gidanku mutumina mu je za ta haɗa kai ka sani ai.
Sakarkarin banza, sakarkarin wofi, wani ya ƙara zuwa ƙofar gidanmu ya gani kace kace da shi.
Ka gane ka rabu da shi yanzu saboda ba na so ta ɓaci ne kawai.
Dama ya kamata mu rabu da shi, ya ga mun zo neman ƙanwar shi ne, dole ba za mu yi rigima da shi a ƙofar gida.
Wai har wannan garan yaron mu zai zo yana gaya magana don mun zo ƙofar gidan shi.
Shi ya sani mun zo shi ne ai in ba ni ma
Wai rigiman ne.
Kai bura uba, ai wancan dan malam ne su jaka da ya musu fata fata fa. Bura uba, amma bari in ƙara sagun shi ban ji hala ba. Kai Allah ya biya dan malam. Ni ranan nan ma baka ji ba. Na tafi ɗibo ba na ba ku nan ƙwargen su abin nan jagona nan zan je ɗibo makami ba. Bura uba, ai dan je kawai na kakan mure hannun Allah. Makaman ma.
Kai Allah ka mana shu, kai ma na lura farar kura ne matsoraci kawai.
Ya ne farar kura na je zan ɗibo kayan eya ne.
Wani ɗibo kayan eya ne, wani jiga ne ban ma ba.
Asalin takwabbai na yaƙi. Ba na je zan ɗibo kaya. Bura uba, dan malam me nake gani a nan? Na ji an ce bagayan nan fa ya muku fata fata fa. Kaf Allah ya auna arziki. Tab amma wai muku fata fata. Tab Allah ya auna arziki. Dan malam. Bura uba gwandara. Amma ba ga da ku. Bura uba. Bari je gidan nan dawo. Amma fa za fa kuma fita fa kakka damu. Kakan nan za ta warke a asibiti. Za mu ɗibo kayan iya ne. Bura uba.
Barka da zuwa maji daɗi.
Allah gafarta sarki.
Miƙo min wannan abin na hannunka.
To sarki.
Ku duk abin da za ku samu maji daɗi ba za ku zo ma da mai martaba nashi ba, sai dai ku ku samu ku kaɗan ba ku dinga kawo mishi nashi ba.
Allah gafarta sarki.
Ya kuke haka?
Tuba muke sarki.
Ba haka maji daɗi. Ina ka baro ma liman?
A wannan dai yana kan hanya nan tahowa.
Masha Allah. Ya kamata man liman ya zo.
To sarki. A kira shi na sarki.
Eh, ya kamata. Ya kamata man liman ya zo. A nemo shi.
To Allah gafarta sarki. Yawwa. To yawwa faɗuwa ta zo ya zama assalamu alaikum salam. Faɗuwa ta zo ya zama da mai martaba na sarki ya ce yana bukatan ganin ka.
Yo to ai sai mu ƙarasa ko?
To. Allah gafarta sarki, gashi nan zuwa.
Assalamu alaikum. Martaba.
Ka kyauta maji daɗi.
Ran mai martaba ya daɗe.
Barka da zuwa liman.
Ranka ya daɗe. Allah ja zamanin sa.
Barka da zuwa liman.
Ja zamanin mai.
Eh, barka da zuwa liman.
Na samu sako.
Masha Allah. Ka kyauta liman. Yawwa. Ka kyauta san kira.
Allah sarki mai mal. Salamu alaikum. Ranka shi daɗe, saƙonka ta isa.
Ka kyauta, ka kyauta san kira.
Eh, na faɗa ma al'umman gari kuma suna marhaban da kiranka. Sun ce kowa da kowa, maza zalla maza suna nan suna tahowa, babba da yaro suna zuwa domin su ji kiranka, su ji menene ke tafiya.
Maji daɗi, ina wa'annan 'yan birnin marasa kunyan nan?
Su wane da wane kira mai martaba?
Baƙin da suka zo jiya.
Oh, na fahimta, suna gida.
San kira.
Eh, mai martaba.
A je a zo mun da su.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara ma yawan rai. Mai martaba, yanzu yanzu nan za su zo nan wurin mai martaba.
Ina ma liman?
Ganiya mai martaba, ranka ya daɗe. Ran mai martaba ya daɗe.
Man liman ya ji maganan da aka yi akan haraji?
Eh, na ji. Amma dai ranka ya daɗe, abin da ni na fahimta wannan lamarin fa kamar za a shigo da takura, kuma a musulunci kaga kuskure ne haka.
Kai, man liman, ya kuma daga baka baki ka ci albasa kuma sai rashin kunya ya shigo ciki.
Tuba nake. Tuba nake ranka.
Kana fa cin darajan wannan rawanin naka ne fa man liman. In ban da haka da sai na sa maji daɗi ya maka bulala.
A. Tuba nake.
Ka san irin abin da zaka dinga faɗa a gaban man liman.
Tuba nake.
Salamu alaikum. Ya mai girma, ranka shi daɗe. Ga sunan yan cikin garin, ga sunan na kawo su.
Yawwa, san kira. Ka yi ƙoƙari. Ka kyauta san kira.
Ga sunan yan barikin, ga sunan na kawo su, ranka shi daɗe. Ga yan birnin nan na kawo su, ga sunan. Yawwa.
Yawwa san kira, wayannan su ne kenan?
Su ne nan yan birnin. Ranka shi daɗe, ga sunan. Ga sunan su biyu ne naka kawo su wurin nan yanzu yanzu nan, ranka shi daɗe. Kai na ƙasa, ranka shi daɗe, Allah ya ƙara ma yawan rai, ranka shi daɗe.
Kai san kira, na ji ya ishe ni.
Abin har da faɗa ne.
Lokaci ya yi. Shin kuna sane da maganan haraji da yake faruwa a cikin garin nan?
An kai daɗe, mu baƙi ne daga kudu muke, kuma yau mu dawo garin nan. Wallahi ba mu san abin da yake faruwa ba.
Ranka shi daɗe, mu biya a kudu kuma mu zo ƙasar mu.
Kai, ƙarya kake, ka kula. Wallahi za a zane ranka shi daɗe, kai haƙuri. Kuna can bariki, mu nan muna nan muna gadin iyayenku tun kakanni da kakanni, muna nan muna gadin iyayenku, ka zo ka kawo mana wani kana ce mana baka sani ba. To ƙarya kake, ka biya a kudu, me ya dame mu da kudu? Mu nan mu garin mu muka sani, ƙauyen mu muka sani. Ranka shi daɗe, kai haƙuri. Wannan baƙo ne, bai san wani irin hali ake ciki ba, bai san menene tsare-tsaren namu na wannan garin ba. Ai haƙuri ranka shi daɗe, kai na.
Dan gidan wane ne ma wannan san kira?
Ranka shi daɗe ne mai ɗan wake wanda take a bakin tashar nan na can unguwar.
Ku je ku yi maza ku zo min da baban shi.
Ranka shi daɗe, kai na a ƙasa, yanzu nan za a je a ɗauko ta, ranka shi daɗe.
Kira ya haƙuri.
Ƙarya kake, ai sai mun je mun ɗauko ta. Mu ma maganan ka musun sarki da sarki kake magana. Wallahi baka sarki. Kana dai jin yaran nan, ni yanzu jiran ka kawai nake.
San kira.
Ina jin, ina malam liman, ina jin ka malam liman, ina jin ka.
Ranka ya daɗe, na roƙa musu ayi haƙuri. Ayi haƙuri. Ba su sani ba, ayi haƙuri, amma sun sani, ayi haƙuri.
Kun ci darajar maliman, amma kar ku kuskura ku sake kuskure irin wannan. Maji daɗi.
Allah gafarta sarki.
Shin mutanen garin nan za su zo kuwa?
Insha Allah za su zo.
Masha Allah.
Sarki, ga sunan sun fara zuwa. Ga sunan suna tahowa yanzu yanzu.
Allah ka taimaki ranka.
Salamu alaikum ranka shi daɗe.
Ga mun zo.
Salamu alaikum, ga mun zo mun.
Kun kyauta 'yan matasa, sarki kaga 'yan matasa sun fara zuwa ko? Dama su wake buƙata a cikin wannan gayyata da kaka yi. Allah ya saka muku da alheri. Sarki ranka shi daɗe.
Masha Allah, masha Allah.
Salamu alaikum ranka shi daɗe.
Wa alaikum assalam.
Barka da ranka shi daɗe. Allah ya ran sarki. An ga ranka shi daɗe.
Sarki ya gaishe ka. Allah ya saka da alheri. Sarki, ga wani babban bakon mu shi ma ya zo.
Yawwa, to barkan shi da zuwa.
Wannan shine mai almajiran nan sarki ranka shi daɗe, wannan mai almajiran nan na bakin gidan Hauwa mai dan wake kusa da inda na faɗa ma na yaran nan ko ba?
Masha Allah, masha Allah. Eh to malam, hadda na almajiranka zaka biya.
To duba da ranka shi daɗe, ka san rani yayi.
Ƙarya kake, ba a neman yafiya wajen ranka shi daɗe, waye kai?
Tsari ne na garin nan kuma sai ka biya, waye kai sai ka biya. Ba ruwanmu da wani roƙo, ranka shi daɗe kana jin shi ai.
Ƙwarai kuwa san kira. San kira wayan nan fa.
Eh, ranka shi daɗe, wayan na ai su ne matasan garin wayan da muke dan ji da su. Ai wayan nan duk su ne ne gidajen su kuɗin su na dan bayan mu nan ta baya can wuraren babban hanya can. Shine su ne nan suka zo su ma saboda su ma za a yi zaman da su ai ranka shi daɗe.
Sun ji maganan haraji ai. Ka gaya musu ba wani abu ba ne, harajin ne ake da buƙata a gurin su.
Eh yallaɓai, mun ji maganar shelan dai da aka yi, gara mu zo mu tabbatar.
Ranka ya daɗe, ka kalli irin wannan aski a kan wannan yara a garinka da mulkinka ake irin wannan, kamata yi wani abu.
Gaskiya ne liman, ka yi magana. Dole ne za a ɗauki mataki akan irin wayannan matasa da suke cikin gari akan irin wannan abubuwa da suke yi.
Allah ya ƙara ma yawan rai ranka shi daɗe.
Godiya muke ranka shi.
Wancan ai kamar mutum ya ai dole na taka mata ai. Wannan ya aka yi ne ake yin haka? Kana magana kuma ba za ki kula ni ba, ya kamata a ce kin tsaya kin saurare ni.
Wai dan Allah me haka kai ka fiye naci, ka fiye naci, na ce ba na son ka, ba na son ka, ka fiye naci, amma ka ci gaba zan je in gaya ma yayana.
Ke ni za ki gaya ma yayanki? Yayankin banza, yayankin wofi, dan an zo an ce ana son ki shine za ki dinga gaya ma wani abu. Yayanki ɗin me? Dan an zo an ce ana son ki za ki zo kina cewa za ki gaya ma mutane
Amma dai ai ka riga ka ce kana so na ɗin, ba na son naka eh ɗin.
To ke ɗin banza, ke ɗin wofi, waye ma yayan naki ma za a yi ma ki zo ma. Allah ma na tsaya ma ina magana. Allah ja ma da kanan ma kin tsaya ma kina magana ma. Ma mutane.
Wallahi za ka gani zan gaya ma yayan nawa.
Kin daɗe ba ki gaya mai ba, su waye su koya mai iskancin a garin a gurin me fara gani.
Ina san kira yake?
Ranka shi daɗe gani.
Amal ina ja'e?
Mai martaba wani ja'e kenan?
Ja'e da muka yi magana da shi zai kawo mafada akuya.
Okay. Ai ja'e wancan zaman ma da muka yi ja'e bai zo wannan zaman ba.
Ai maza maza a je a zo min da shi. Ina maji daɗi yake? Ai maza maza a je a zo min da ja'e.
Allah ya ƙara ma yawan ranka shi daɗe.
Aradu Allah tanaji ya yi amfani. Kaga nan dabbobi za su yi kiwo a nan shike kenan. Yawwa.
Alhamdulillahi. Ja'e.
Aya?
Wurin ka dama muka zo.
To
Baka ji kiran mai martaba ba ne?
Aradu Allah ban ji ba.
To wallahi baka isa ba. Ai wancan zaman dama mu je mu kam wuce mu je da Allah mu je.
Ato ku za ku je mana, ku za ku je.
Mu ji me, mu ji me, ai ba wannan zancen wallahi sai ka je kiran.
To ai kenan mu je, zan je na shi, ai zan je.
Ni
Aradu Allah ni ban taɓa ganin irin wannan yalon shi ba. Eh? Sabida Allah.
Yawwa, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ranka shi daɗe. Ga jaye na mun kawo shi ranka shi daɗe, ga jaye amma da taurin kai, ka san ba fulatani da taurin kai, da taurin kai muka ɗauko shi.
Aradu Allah yalla bai suna shewan da na jo.
Ina ja'e?
Yalla bai ga mu.
Ina magana da muka yi da kai na tunkiya?
Ayyo ban ji sosai ba yalla bai.
Maji daɗi. Kai ka ce baka ji ba.
Aradu Allah yalla bai na ji, na ji.
Da sai a sa maji daɗi ai ya ji yadda kai ta yanda ya kamata.
Naji yalla bai ai haƙuri.
To ya maganan tunkiya da muka yi da kai?
Ayyo?
Na ce ya maganan tunkiya da muka yi da kai?
A to yalla bai na ji da aka kawo. Da ke shanun sun riga sun tafi arewa ne. To insha Allah suna dawowa za a kawo shi. Yalla bai ayi haƙuri. Insha Allah.
Ka tabbatar da an kawo saƙona ya iso mun fada.
Insha Allah za a kawo yalla bai.
Tashi ka je.
To yalla bai. A rado Allah irin wannan mulki jalin shi irin wannan.
Me kace?
Barkanmu da wannan lokaci ya ku al'umman mu mutanen mu. Muna masu farin ciki ga wanda suke bibiyan mu, ga masu kiran mu a waya su ne muna fatan alkhairi, su ma muna farin ciki. A yau muna farin cikin sanar da ku cewa fom ɗin ƙungiyar mu Film Production ya riga ya bayyana, sannan kuma muna tare da shi. Ga mai buƙatar yin rajista a cikin wannan ƙungiyar namu yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu Nacho mai haɗa takalmi a nan ƙofar gidan Sarkin Kara.
Muna godiya. Za mu nuna muku fom ɗinmu, sannan kuma za mu gaya muku tsare-tsaren da fom ɗin yake tare da shi. Abu dan ba na abu nan namu gani. A ba fom da ya zaka bani. Yawwa. Ga fom ɗinmu. Wannan shine fom ɗinmu wanda aka riga aka cike shi. Kun gan shi? Wannan mai shi ya riga ya cike, yanzu yana tabbaci wannan muna da tabbaci alaman ai muna da tabbacin cewa ɗan cikin ƙungiya ne. Duk wani abu da ya samu da su aka samu. Sa'an nan kuma ga fom ɗinmu wanda ba a cike ba, wanda mutum zai karɓa. Idan ya karɓa zai je ya cike, ya za a fasfot ɗin shi, sannan zai yi photocopy ɗin shi, sannan ya dawo mana copy ɗin nan, sannan shi kuma asalin original form ɗin nashi zai je ya yi laminating ɗin shi ya ajiye a gida domin tabbatar da cewa shi ɗan ƙungiya ne. Sannan kuma da bayan idan komai yayi ready, za mu yi ID card wanda kowane ɗan tafiya namu zai kasance yana da ID card saboda tsaro ba don tsoro ba. Ga mai buƙatar shiga cikin wannan ƙungiya namu da muke ƙoƙarin ɗaga ta yanzu, yana iya zuwa ya same ni ko ya samu Habu. Leƙo su kanka, ba sa ganin kanka. Yawwa.
Duhun dare.
Ko ka samu wannan. Yawwa, shi ne ke da tabbacin cewa eh muna tare, sannan kuma za ka yi wannan tafiya namu. Yawwa. Yanzu muna ƙoƙarin mu gina ne. Masoya, mabukata, masu sha'awa, ku zo mu gina da ku domin mu mori abun tare da ku. Muna godiya a gare ku. Muna godiya. Thank you.
Muna godiya 'yan uwa, sai anjima.